Amincin Allah ya tabbata ga 'yan uwa wakilan Ma'asuma masu daraja. Barkanku da kasancewa a cikin wannan aji da muke koyar da yadda ake yin posting a Blogger, wato Ma'asuma Teach kenan. Cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala mun tsaya inda za ka yi posting, kuma inda har muka saka hoto bayan mun gwada yadda ake rubutu tun daga headline har zuwa cikin rubutun da abin da ya yi ƙasa ɗin insha Allah. Misali, bayan ka saka hoto, idan kuka duba a manyan jaridu za ku ga idan aka saka rubutu hoto a ƙasan hoton, ƙila ana ɗan bayyana hoton kamar hoto ne mai mutane. Sai a bayyana a gefen dama akwai wane, da tsakiya wane ne, a kuma gefe wane ne. To shi ba a nan ake yi ba. Idan kana son ka ma yi wannan, to kamar wannan hoto na Sayyida Fatima salamullahi alaihi, za ka danna shi. Idan ka danna shi, wasu rubututtuka za su hito ga sunan a daidai. Idan kana son hoton ya zama small ko kuma medium ko kuma large s ko kuma ya koma gefe ko kuma me, to duka wannan dai insha Allahu daga gare ka ne. Amma mafi muhimmanci shine wannan abin da muke so mu koya yanzu, rubutu kai tsaye. Idan za ka yi rubutu ka bayyana abin da hoton ke nuni a kan shi. Kana iya danna add caption ga yanan, add caption ga yanan, sai ka danna shi zai nuno ma a ƙasan rubutun ga yanan an rubuta add caption. Sai ka danna zai goge, sai ka goge shi. Idan ka goge rubutun gaba ɗaya sai ka rubuta hoton sunan Sayyida Ma'asuma. Yauwa, gani an komi ne da yake. Idan ma shi mana son ka sa shi sai ka dawo sama inda aka rubuta normal ga yanan, sai ka danna normal bayanin da muka ɗazu. Sai ka sa heading yana ta rubutun sunan Ma'asuma a baki can sama ya ware da wannan posting. An fahimta. Na san ni yanzu an su kuma fahimci abin da wannan ke nufi. Yauwa. To za mu dawo baya a cikin rubutunmu insha Allahu. To kamar misali yanzu sai mu yi magana akan link. Misali, bari in ba da link. Idan ka zo za ka ga an rubuta. To kafin ka shiga link ya kamata ka je ka ɗauko link ɗin da za ka saka a ciki. Misali link ɗin Facebook ɗinmu. Abin da ya kamata na so in faɗa ma admin ɗinmu dukansu, link ɗin Facebook ɗinmu yana da kyau kowane posting a saka shi, domin shi ya fi komai muhimmanci 'yan uwa su fahimci abin da ake zuwa. Domin wani rubutu idan aka yi share ɗin shi, shi wanda ke karatu yana son ya kasance da mu a Facebook, to amma bai san yadda zai yi ba. Sannan kuma nan kuma ba ma hanyar da za ta kai shi zuwa ga Facebook. Amma idan aka saka link ɗinmu na Facebook, to da an ce insha Allahu mutane da sun zo sun dangwala za su kasance da mu a Facebook su yi like ɗin page ɗinmu, sai a kiyaye. Insha Allahu za mu kai mu ɗauko link ɗinmu, amma bari mu ɗauka na WhatsApp domin ya yi sauƙi yanzu mu kai ɗin insha Allah. Kahin ka yi komai ya kamata ka yi ɗauko link na WhatsApp ɗinmu insha Allah. Kamar yanzu misali sai mu je WhatsApp ɗinmu. Ga WhatsApp ɗinmu da muke a kai. Misali, bari mu duba group ɗinmu wanda muke admin, sai mu ɗauko link ɗin group ɗin sai mu yi amfani da shi. Bari ma mu shiga a learning group ɗinmu ga yanan insha Allah. Da mun shiga yawa learning group ɗinmu sai mu shiga. Afwan, na ɗan yi wasu abubuwa ne shi yasa kuka ji ni shiru. Na'am, sai mu danna zai nuna. Sai mu shiga muyi copy ɗin link ɗin WhatsApp ɗinmu misali. Bayan mun yi copy gashi nan, Mun yi copy. Sai mu dawo a website ɗinmu inda muke rubutu. Yauwa, gashi nan. Sai mu je a link ɗin. Afuwan, a ɗan mun afuwa saboda zai koma ne normal, saboda shi website wani bi ba ɗaya yake da sauran shafuka ɗin ba ɗin. Insha Allah. Za mu je saboda yanayin network ne. Yauwa. Sai mu je inda link ɗin yake, ga yanan. Da mun danna link ɗin zai buɗe kamar haka. Yauwa, da fatan kun fahimci abubuwan da ke cikin link ɗin. To, idan kuka duba a farko can bayan an sa edit link, a ƙasa an rubuta text to display. Wato a nan ƙasan edit link za ku gan shi text to display a rubutu na biyu. Wato wuri ne za ka saka rubutun da zai bayyana a cikin posting ɗinka. Shi kuma bayan an sa link to, ka gani, to what URL show this link go. Insha Allahu za ka fahimci a ƙasa ne ga yanan inda nan iron muke ɗillin ɗillin. To kafin ka yi rubutu sai ka zo sai ka danna nan farko text to display, sai ka ce danna nan WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp uku, WhatsApp group. Na'am. Wato rubutun da zai bayyana a cikin shi kuma nan sai ka dawo ƙasa sai ka danna kamar za ka posting. Kaga pasting, sai ka danna link ɗin ne ya shiga. Sai ka dawo nan kuma ka rubuta abin da kake son ya hito a cikin wanda idan mutum ya gan shi zai danna ya shiga kai tsaye. Sai ka danna OK. Yauwa. Ka gani? Ya rubuto. To misali bari mu ba da. Kafin ka danna sai ka zo ka rubuta karanta uku. Danna nan. Danna nan. Ko ka yi rubutu mai ma'ana domin kasancewa da mu a WhatsApp. Daga an samu matsala na danna group ɗin. Amma afuwa. Domin kasancewa da mu a WhatsApp dana tsawon rubutun nan. Ka gani? Shi mai karatu kana rubuta haka domin kasancewa da mu a WhatsApp danna tsawon rubutun nan. Kawai yana zakkuwa yana ganin rubutun zai danna shi. Yana danna shi zai kai ki a group ɗinmu na WhatsApp kai tsaye. Haka link ɗinmu haka ya buƙata ana danna shi to mutum ya kai shi website kai tsaye. Da fatan an fahimci yadda ake saka link a WhatsApp. Sai a kula. Mun fi son a saka link ɗinmu na website dama, don haka na ce na website, afuwan, na shafinmu na Facebook fiye da komai a nan. Insha Allahu. Sai kuma dama abin da ya sa na bari in ƙara koyar da ku wani abu. Shi ma yana da muhimmanci 'yan uwa su san shi saboda manyan jaridu na yin haka. Misali idan ka ɗauko rubutunka mai ma'ana, kana cikin rubuta shi sai ka yi wani rubutu mai ma'ana waɗanda wani mai karatu ƙila bai gan shi ba. Sai ka rubuta kana cikin rubutun ɗin ka kawo tsakiyar rubutunka ba tare da ka ƙare ba. Sai ka rubuta danna nan, nan. Afuwan, ba danna nan za ka rubuta ba. Karanta wannan, wannan. A manyan haruffa za ka rubuta shi. Sai ka dawo nan sai ka mai da shi minor heading ya yi baƙi. Sai ka danna arrow wato wannan da ke nuna rubutun na ga yanan. Sai ka danna link ga yanan. Sai ka je ka ɗauko rubutun.
WhatsApp. Misali, da fatan dai ana biye da ni ɗin insha Allah. Yauwa, kamar rubutun da wannan ya saka na cewa Malam Yakubu mai halin annabawa, sai ka zo sai ka yi copy ɗin link ga na rubutu. Da ka danna tsawon rubutun na ƙasa zai yi copy ɗin link. Tsawon rubutun ɗaya za ka danna zai yi copy ɗin da kanshi. Sai ka dawo wajen rubutun, wajen sai ka rubuta, ka dawo nan sama wajen text display ɗin ma na nan za ka yi. Sai ka rubuta Malam Yakubu halin annabawa. Yauwa, sai ka dawo ƙasa sai ka danna link ɗin. Kaga nan ne headline ɗin ne rubuta a can sama text display. Idan ka dawo sai ka dawo ƙasa wajen OK sai ka danna. Ka gani? Karanta. Ka gani na samu matsala wajen rubutun, afuwan typing error. Shi yasa idan aka son, idan mutum ya zama na cewa ya rubutu kafin ya sake shi ya karanta shi ya sake maimaita shi ya sakewa ya gano ba matsala, domin manazarta masu ilimi masu karatu profesoshi daktoci da duk sauran ɗaliban ilimi za su bi rubutunka don baka san wanda zai karanta shi ko baka san inda zai je ba. Shi yasa ake son idan ka yi rubutu ka maimaita tun daga headline, tun idan alamar rubutu ne, idan kuskure ne duka ka sa ka gyara insha Allahu. Yauwa, ha gani, karanta wannan Malam Yakubu mai halin annabawa haka zai fito. Da mutum ya zo nan zai wanga rubutu bari ya karanta shi, yana cikin karanta wani fa sai yana ƙarasa ƙoƙarin yake iya ƙarasa wancan ya dawo ya karanta wannan, yana ƙarasa wancan zai dawo ya karanta wannan, ya ta shige shige cikin shafi, cikin wancan rubutun ma ya ga wani, cikin wancan ya ga wani. Kaga alhamdulillah an isar da saƙo. To a sakalin za mu tsaya a nan cikin iyawar Allah, shi ma idan da mai tambaya zai iya yi. Insha Allahu kuna tare da wakilinmu Mas'ud ɗan masanin Shinkafi a maimakon Zaidu Suleiman Shi'a website Guider cikin iyawar Allah, domin aikin shi ne na shiga ba aiki na ba ne. To insha Allahu Allah ya kai ladar zuwa ga Shahid Ishaq Muhammad Suleiman bijahi Rasulillahi wa ahli baiti a ɗaya bi na ɗahiri.